الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanku da kasancewa a wannan majalisi namu na karatukan da shafi iyaye mata a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, Nigeria. Godiya tabbata ga Allah da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan asubahi na 14 ga watan Ramadan, 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine kuma ya dace da 26 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora a kan bayanin da muke na alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka, manya-manyan zunubai da suke sa mutane su shiga cikin wuta, maza ne ko mata. Da mun lissafo na mata, yanzu kan za mu lissafa waɗanda suke sun shafi maza ne da mata gaba ɗaya. Daga cikin laifuffuka a jiya mun tsaya akan abin da ya shafi wato yin kasuwanci da neman kuɗi da rantsuwa. Ɗan kasuwa ya ta rantsuwa ko 'yar kasuwa ce ta rantsuwa. Yanzu a sai da kaya, abu bai kai ya kawo ba, mutum ya ta wallahi tallahi akan kayan da zai sayar. Abu na 16 cikin abin da na lissafo, akwai ɓoye kayan amfanin gona. Al-ihtikar ake ce da shi, al-ihtikar, a ɓoye kayan wato amfani don mutane su shiga cikin matsi, a rasa shi a kasuwa ya yi tsada, kai kuma ka sayar ka samu kuɗi. Wannan haramun ne. Annabi kuma ya faɗa cewa duk mai yin wannan to lalle yana yin kuskure babba. To amma shi al-ihtikar dangane da abinci yana gaskatuwa ne akan abincin da mutane suke ci yau da gobe, wanda buƙatar su ta yau da gobe take kai, banda abin da yake ba abinci ba ne. Duk da wasu suna ganin duk kayan da musulmi suke da buƙata, sai wani ya je ya ɓoye su da niyyar su yi tsada ya sayar wa mutane, wato shine takhbi'ir sil'a, ɓoye kadara, kaya don su yi tsada, mutane su shiga cikin matsi sai su siye shi da tsada. Wannan haramun ne. Amma dai an ce alhtikar, abin da yake gaskatuwa kansa kai tsaye wanda yake cikin littafin malam fiqhu, ɓoye abinci. Mutum ya je ya saya masarar garinsu ko ƙasarsu ya ɓoye, gero a saya a ɓoye, alkama a saya a ɓoye saboda ya tsada, wannan haramun ne. Abu na 17, sayar da abubuwan da suke haramun ne a shari'a a yi amfani da su. Sayar da kayan da suke haramun ne a shari'a a yi amfani da su, shi ma wannan sana'ar ta zama ta haram. Kamar sai da giya, kamar sai da wiwi. Mace ta zauna a gida tana ƙulla wiwi tana sayarwa samarin unguwa. Kamar sai da fima-fimai, kaset ɗin fim, kamar sai da kasussuka na kaɗe-kaɗe, kamar waɗanda suke da irin kiosk-kiosk ɗin nan suna tura mutane kiɗa da waƙa. Al'aghani al-muharrama. Duk wanda ya buɗe kiosk-kiosk yana tura mutane waƙa, yana tura mutane fim, yana tura mutane kiɗa, yana cin haram ne, yana sana'a ta haram. Bai da bambanci da wanda yake sai da kare, dan shi ma mai sai da kare ai kuɗin haram yake ci, aka ce wa samanul kalbi. Allah ya haramta jin kiɗa da waƙa, Allah ya haramta kallon fima-fimai. Sai mutum ya zo ya buɗe yana sai da wannan kasussukan, to yana aikata haramun ne. Da kamar sai da taba.
Taba, mutum ya buɗe shago kawai ana kawo masa taba yana sayarwa mutane, haramun ne. Kamar ya taimaka ne wajen aikata abin da Allah baya so, yana taimakon mutane wajen su aikata haram. Abu na 18, ƙarya. Mafi munin ƙarya kuma ƙarya wa Allah ko ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wacce take da sifa ta ƙarya a cikin mu'amalarta, ko sifa yake da shi sifar ƙarya a cikin mu'amalar shi, to lalle ya wa kansa wani ɗaki a wutar jahannama. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yata'ahada al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaba. Mutum kan bai zai gushe ba yana ƙarya, ya saba kuma da yin ƙarya, insha Allah sai an rubuta shi maƙaryaci ne a wajen Allah. Duk wacce aka rubuta ta a littafinta a wajen Allah, wajen mala'iku, cewa maƙaryaciya ne, to kenan yar wuta ne. Haka kai ma duk wanda aka rubuta ka a wajen ainihin wato a Ubangijinka, a mala'ikan da yake rubuta littafin ka cewa maƙaryaci ne, to ka zama ɗan wuta kenan. To ba a son ƙarya da mu'amala da ƙarya da faɗar ƙarya. Mutum ya yi ƙoƙarinsa duk yadda za a yi ya faɗi gaskiya a cikin maganganun shi, amma ƙarerai da ake yi Allah baya so. Wani 19, kisan kai, zubar da jini, a kashe mutum ko a zama sababin kashe shi, wannan haramun ne kuma hanya ce ta wuta. Mata ma a gida suna kisan kai. Akwai wacce ta kashe 'ya'yan kishiyarta saboda bala'in kishi. Akwai wanda kuma kishiyar ma ta kashe gaba ɗaya, ta same ta ta rantaba mata taɓarya, sai wankan gawa kawai aka yi mata, aka kai ta aka binne ta, saboda mugun hali da bala'in ƙullata. Mace ta sa a ranta ta ƙullaci 'yar uwarta, tana fushi da ita har ta iya ɗaukan makami ta kashe ta. Akwai wanda saboda tsabar ba ta son kishiyarta, ba ta son ta ga ta haihu, kawai ta samu irin me ake cewa shayin bera ɗin nan, ruwan magani na guba da ake sawa bera ya sha ya mutu, shi ta tsiyaya wa yaran nan ta ɗura musu suka sha kawai, ta kashe su saboda kishi ne da ita. Wannan kishi Allah wadaransa, Allah raba mu da wannan baƙin kishi da zai sa mutum ya kashe kishiyarsa ko ya kashe 'yar kishiyarsa. To shi yasa kishiyoyi da aka san ba a zaman lafiya, to ki rinka kula da 'ya'yanki in sun tsallaka ƙwarai kuwa, dan ba mamaki su je a bunka musu wani abun a hallaka su. Komi yana iya faruwa a wannan zamani. In ta kashe ɗin ba wani abu ba ne, turanci ne kawai za a yi ta yi a kotu shikenan da sauransu. Akwai matar da ta kashe mijinta saboda bala'in kishi, wai ta ji wai yana waya, wai ta ji yana waya da wata mace. Ku ji fa, ta ji yana waya wai da wata. Don haka da ta zo daga a saman bene ne, gidan sama, yana riƙe da wayar ta tukuikuyo shi, ta wullo shi, saboda tana da ƙarfi, ta ci tuwo, ta ci dawa, ta yi ƙarfi a gidansa. Da haka da ta tukuikuye shi sai ta zubo shi kawai, yana faɗowa ya faɗo ta ka wuyansa ya karye. Mutumin kirki mai addini mai tsoron Allah mai ibada, matarsa ta kashe shi saboda bala'in kishi. Me dalilin ki? Ai waya na je yana yi da wata. Kuma sai aka bincika ashe da uwarsa yake waya. Mata, iyayena mata, ku bi a hankali da wannan duniyar, ku bi a hankali. Wannan zazzafan kishin ba zai kai ku ko ina ba wallahi. Daga baya abin da zai sabbaba muku shine zaman kurkuku da zaman bakin ciki da bacin tarihi. Yanzu me zaki cewa 'ya'yan mutumin nan in suka girma suka tambayi me ya faru da babansu, aka ce musu uwarku ce ta kashe ubanku?
Me za ki iya faɗa? Yaranki sun girma, tarihi ya zo a tambaya, yara su ji labari mamanmu ce ta kashe ubanmu. Allah ya sauwaƙe. Ko labari ya zo ko tarihi ya zo a ce ai mamanmu ta taɓa kashe ƙannenmu. Ƙannenku 'ya'yan kishiyar uwarku. Allah ya sauwaƙe. Abu na 20, mutum ya kashe kansa. Wancan qatlul ghairi, ai wannan wancan qatlul ghairi, wannan kuma qatlun nafsi. Yana iya ɗaukan fassara guda biyu duka. Mutum ya kashe kansa da kansa. Annabi ya ce a cikin hadisi, duk wanda ya kashe kansa da wani abu, duk wanda ya kashe kansa da wani abu, to zai zo da wannan abin da ya kashe kansa da shi ranar tashi alkiyama, yana kuka da wannan abun a tattare da shi, yana tahassur, yana nadama, ranar da nadama ba ta da amfani. Karki yadda duk bakin cikin rayuwa ya sa ki je ki kashe kanki. Akwai wacce ta kashe kanta kawai saboda bata samu saurayin da take so za ta aura ba. Saurayin da wata ran zai iya rufe ki a ɗaki ya miki shegen duka bayan ya aure ki. Akan miji, akan ina son wani ban samu aurensa ba, in kashe kaina. Akwai wanda ya kashe kansa saboda yarinyar da yake nema bata samu ba, da aka yi je sayo ruwan fiya-fiya na maganin bera, na maganin sauro ɗin nan, guba. Kurin ya kada kansa ya ta kwankwada, ya hallaka kansa saboda ya nemi yarinya bai samu ba, ba a bashi ba, wani ya kada shi. To kai ka kashe kanka, za ka gamu da azabar Allah. Ita kuma ga ta can tana amarci, tana kwanciya da mijinta, har guda take yi. Babu wata macen da za ta daina rayuwa don ka kashe kanka a kanta. Yanzu a irin wannan zamanin ma, saboda in banda gajeren tunani ba, mutum ya zo ya kashe kansa wai saboda wai wata mace. To ko mahaifiyarka ne, ai ba a ce ka kashe kanka saboda mahaifiyarka ba. Mace dai lamba ɗaya dai wacce tafi kowa a wajen ka dai ita ce uwar da ta haife ka. Amma shari'ar musulunci ba ta yadda mutum ya kashe kansa saboda mahaifiyarsa ba. Wani mutum ya je yaƙi, yaƙi ya ji, ku ji wannan kisar a hadisi, jihadi ya je, ya yaƙi, ya yaƙi, ya yaƙi, ya aka yi, aka jiji masa rauni, zuciya ta ɗauke shi, ya ɗauki takwabinsa ya kafa shi a ƙasa, kawai ya yi rubda ciki akan takwabin, ya huda kansa sai da jijiya, sai da takwabin ya huda zuciyarsa ya fito ta waje. Annabi ya ce ya kashe kansa yana wuta. Ku ga fa yaƙi ya je amma ya kashe kansa, kuma amma yana wuta. Ku ja hankalin 'ya'yanku 'yan mata, wai idan wani ya zo yana neman ta, wai idan iyayenta sun ce ba za a bata ba, wallahi zan kashe kaina. To saboda baki da hankali, ki je ki kashe kan naki. In kin kashe kanki, waye asara? Wanda duk ya je kashe kansa, waye asara? Ba shi ya asara kansa ba? To kisan kai haramun ne ya ku iyayena mata, mutum ya kashe kansa. Abu na 21, yarda da alfasha, amintuwa a rinka yin alfasha da ke ko da yarki. Kamar yanzu misalin mace a gida ta san yarta tana aikin zina, amma ta ƙyale ta, ta ci gaba da bata kariya. Shi ma nan haramun ne, don goyon bayan saɓo ne da fasadi, musamman zina.
Ko mutum ya bari shi ana yi da shi, mutum a yadda a rinka zina da shi. In namiji ne ya yadda ya bada kansa ana luwaɗi da shi. Abu na 22, cin mushe. Duk wani ya cikin manya-manyan zunubai, cin mushe. Duk dabbar da ta mutu ba a yanka ta ba, ko bayan ta mutu aka yanka ta, ta zama mushe, to cin ta haramun ne. Duk wanda yake cin mushe bai da bambanci da mai cin kare da mai cin alade. Shi kare ko alade, ko an sa wuka ko an karanta sunan nakin Allah guda 99 akai aka yanka, haramun ne shi kare ko alade. Amma abin mamaki, a ƙasar nan an samu wani mahauci da yake yanka mutane nama, yana sai da mutane nama araha, ana layi lokaci mai tsawon shekaru, an daɗe ana ta sayan nama a wurinsa araha. Sai wani ya ce ku binciki mutumin nan fa. Insha Allah da aka bincike shi, ashe duk inda mushe ya mutu a garin nan shi ake kawowa. Ya je ya feɗe shi, ya gyara, ya zuba mai ruwa, ya ɗora shi akan tebur. Ka zo saboda neman arha ka bi layi a yanka maka mushe ka je ka ci. Tsiransa kuwa rantaba rantaba tsiransa, manya-manyan tsire, ga ƙarago a wadace, kuli-kuli, ga arha butu, ashe tsiran mushe ne yayi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk akan me? Akan neman kuɗi. Wannan yana cikin kaba'ir zunub. Abu na 23 na muku bayani shine rashin tsarkaka daga fitsari. Shi ma babban zunubi ne da yake kai mutum wuta. Dama an ce kaba'ir zunubi, to zunubin da zai kai mutum wutar jahannama, Allah kiyaye mu. Duk wanda yake fitsari baya tsarkake fitsarin shi a jikin shi, to wannan shi babban zunubi ne. Ko wacce take bawali ba ta tsarkakewa fitsari a jikinta, haramun ne. Ana yawan kawo mana kes kamar mata in sun je wasu wurare ko gidan yini ko na abu, sai mace ta je a tsaye ta yi fitsari a tsaye, ta ɓata jikinta, duk ta ɓata jikinta, sai ta fito a haka, wai ita ba za ta tsuguna ba kada ta ɗauki infection. To in ma za a yi a tsayen, sai a sanya dai za a yi, in an gama a gyara. 24, alkhiyana, ha'inci, yana cikin manya-manyan zunubai. Ha'inci, Allah baya son ha'inci. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Mai yawan ha'inci, mai kafirci, mai butulcewa Allah, ba a san shi. Mai ha'inci, ka yadda da mutum sai ya yi amfani da yadda da ka yi masa sai ya cuce ka, shine ha'inci. Na yadda da ke, na amintu da ke, na ce ki kawo min sunan marayu, zan ba su taimakon azumi, dan musu ɗinkin sallah. Saboda kin iya ha'inci sai kika je kika kawo 'ya'yan ƙanwarki, ubansu yana nan a raye, ko 'ya'yan maƙota iyayensu suna nan, sai kika kawo su aka ɗora sunansu akan marayu, kika kashe ubansu alhali yana raye. Ha'inci ne wannan, alkhiyana. Na buga muku misali ne da ɗan abubuwan da muke ɗan tattaɓawa a nan ko Allah ya bada ikon gyarawa. Zalunci, ha'intar miji zalunci ne, shi ma zalunci shine na 25, haramun ne. To zalunci yana haɗuwa da ha'inci. Yanzu mijinki ya yarda da ke, yana kawo miki kayan abinci, saboda ha'inci sai ki rinka ɗiba kina sayarwa. Da yawa da yawa da yawa a cikin iyayenmu mata akwai waɗanda suke sai da kayan abincin miji. Ki auna shinkafa ki sayar, gidanki dai kamar shago, saboda mai gidanki mai bayarwa ne, mai yalwata arziki ne a gida. Ki sai da manja, billahi azim akwai wacce har magi ma take ƙuƙƙullawa tana sayarwa. Ya kawo buhun shinkafa sai ki rinka ɗauka kina sayarwa. Ya kawo miki sabulai wadatattu, Sai ki rinka ɗaukan wannan sabulu kina kaiwa shagon unguwarku, kina karya farashi kina siyarwa. Ki zo ki rufe, ki zo ki rufa shi kuma wata ran ki ce masa sabulun ki ya ƙare. Saboda ha'ina ce ke, alhali sayarwa kika yi. Ha'inci ne ɗaukan kayan miji a je a kyautar da shi bai sani ba. Akwai wacce duk abin da mai gidanta ya kawo sai ta tattara ta kai gidan uwarta, sai dai a je a ga kayan mijin nan a gidan uwarta, saboda tsabar rashin tsoron Allah. Shikenan gidan mai gidanki ya zama kamfani. Ai ya yarda da ke ne ya baki amanar 'ya'yan, ai ya baki amanar kayan, amma kuma abun mamaki, subhanallahi, sai ki zo kina ɗiban kayansa kina sayarwa. Wannan haramun ne, kuma Allah ba zai bari ba, sai ya ɗau mataki. Allah gyara mana halinmu. Na yi maganar ƙarya ko? Eh, ƙarya da sana'ar ƙarya da yi wa Allah ƙarya. Abu na gaba na 27, canja iyakar gona ko canja iyakar gida ko canja iyakar ƙofar gida, mutum ya shiga filin maƙocinsa. Wannan babban zunubi ne. Ko dasa bishiya ka zo kana so ka dasa ƙofar gidanka, sai ka ɗan yi taku ɗaya biyu ka shiga filin maƙoci ka dasa, haramun ne. Duk wanda ya zo ɗaukan gini sai ya shiga filin maƙoci, ya aikata babban zunubi da Allah sai ya ƙona shi. Mutane a gona waɗanda suke cinye gonan maƙotansu, mutum ya je ya daddasa alama a gonan maƙoci ya cinye, ko ya sa shanu su yi masa huɗa a cikin gonan maƙocinsa ya shuke, haramun ne, haramun ne, kuma babban zunubi ne. Manzo Allah ce la'ana Allahu man ghayyara manarar ard. Allah ya tsine wa wanda ya canja wato alamomi na ƙasa. An ya'khudha qit'atan min al-ardi li jarihi wa yaj'alha fi ardihi. Ya ɗauki wani yanki na ƙasa, ina fata ana fahimta, na maƙocinsa ya saka a cikin gonarsa. Abu na 28, gori. Haramun ne gori, kuma babban zunubi ne yin gori. Ka ba mutum abu kai mai gori, kamar ka zo ka ce ai ni na yi ma kaza, ai na baka kaza, na baki kaza a gaban mutane. Kin ba ta yar atamfa, kin zo kina zaginta a gaban mutane saboda ita talaka ce. Haramun ne gori ko a 'ya'yanki ne kuwa, haramun ne gori ko a ƙawa, haramun ne gori ko a uwa ko a uba ko a kowa ma. Duk wanda ya ɗauki wani abu wato ya bayar, to bai halatta ya zo ya ci mutuncin wanda i ba wani abun, yana nuna masa ai shi ya masa kaza, shi ya masa kaza ba, bai halatta ba. So ya kamata musamman mata kuna da wannan ɗabi'ar ta gori. Yanzu wata tsohuwar atamfarta ce ta gama koɗewa, ta ɗauka ta bawa wata, shikenan wata ran wani abu ya shiga tsakaninsu sai da ta mata gori. Kin zubar da ladanki kuma ga zunubi babba a kanki. Allah shi ne kaɗai ya cancanta, Allah shi kaɗai ya cancanta ya yi mana gori idan ya bamu, don shi ne mahalicinmu, shi ne mai bamu, shi ne mai hana mu. Amma ɗan adam, duk wanda ya baka wani abu kawai hanya ce Allah ya kaddara ta hanyarsa za ka samu wani abu, amma ba shi ne haƙiƙatul mu'ti ba, ba shi ne mai bayarwa na haƙiƙa ba. Allah ne shi ne mai bayarwa. So a daina yin gori bil ata, almannu bil ata. Duk wanda kuma ka san iya baka abu yana maka gori, to kar ka karɓa, dan zai wulaƙanta ka. Akan me za a bani abu a zo ana mun gori, to ba zan karɓa ba, na haƙura. Abu na 29, bin diddigi da bincike akan mutum haka kawai don neman gane aibunsa ko a je a zage shi. Idan mutum laifi ya yi na shari'a ake bincike a kansa, wannan ba laifi ba ne, wannan tajassus ne halal. Amma yanzu akwai wacce za ta saki a gaba ko ya saki a gaba ana ta bincikenki, ko ki je ɗakin mutum ki ta bincike, kamar yadda kishiyoyi suke yi a ɗakin kishiyarsu. Yanzu yau Allah ya kama lokacin da kishiya takan shiga ɗakin kishiyarta ta mata bincike lokacin bata nan.
Wannan tajassus ne. Allah ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Wannan wani nau'i ne na tajassus, neman mai take da shi, mai ta mallaka, yaya aka yi kaza da sauransu. A zo a ta ma bincike akan kayanka, sai bayan ka dawo kaga an bankaɗe ma kaya, an tona maka asirin kicin ɗinka, an dudduba maka abinka. Kowane ɗan adam yana da sirrinsa da asirinsa. Yanzu akwai abin da mace wallahi ko mijinta ba ta so ya sani, tana da asirinta a gidanta, mijinta ba ta so ya sani. To ballantana kishiya. Wani lokacin 'ya'ya za a tura, 'ya'yan kishiya za a tura shiga ɗakin ki su bincike miki shi tas. Wani lokacin ma har da 'ya sata sata, in an ga wani abu a sace, ki zo ki ƙari shi kukan ki, ba yanda za a yi. Allah ya sauwaƙe. Abu na 30, tsinuwa. Na yi muku bayani shi ma a kansa. Annabi ya ce yawan tsinuwa ba abu ne mai kyau ba, har ma ya ce daga cikin dalilin da ya sa mata suke yawan shiga cikin wuta akwai allan, tuksirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa, la'anta, Allah ya tsine maka, Allah ya tsine miki, Allah, subhanallah. Wani abun bai da kyau, ba a son yawan tsinuwa, ko a tsine wa ɗa, ko a tsine wa ɗiya, ko a tsine wa aboki, ko a tsine wa maƙoci, ko a tsine wa maƙiyi. Wannan ba a so, sai dai wanda Allah ya tsine masa. In an tsine masa, wannan an maimaita abin da Allah ne ya faɗa. Ba a son yawan tsinuwa. 31, yaudara. Shi ma babban zunubi ne, mayaudarin mutum. Mai yaudara shine zai ta janka, ita janka kamar zai maka, yana janka, yana janka kamar zai maka, yana janka, yana janka kamar zai ma, amma wallahi ashe yaudara ka zai ya maka ƙarya cewa zai maka wani abu, ta miki ƙarya za ta miki wani abu, amma kuma ƙarya take ba za ta yi ba. Wannan musiba ce wallahi, wannan bala'i ne wallahi. Kuma duk wanda ya sifanta da sifa ta yaudara, ko a tsakanin ƙawaye kika zama mayaudariya, ko a tsakanin abokanai ka zama mayaudari, ko mai yaudara a mulki, 'yan siyasa akwai mayaudara, su ta yaudara al'ummarsu, su ta musu ƙarya, kamar za su yi musu aiki, su yaudare su, su ɓata musu lokaci, har lokacin mulkin su ya ƙare ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Wannan ma babban zunubi ne, shine alghadr. Abu na 32, ruɗuwa da kyau. Ruɗuwa da kyau, mace tana da kyau ta rinka ruɗuwa, ta rinka jin girman kai, tana nuna isa, ai ita kyakkyawa ce. Sannu maciji sarkin kyau. Maciji ma yan kun ga fatar jikinsa design ne mai kyau, har fenti ake a gida da irin kalan jikin maciji, wani roɗi-roɗi mai ban sha'awa. Amma me ke faruwa da maciji? Muguwar halitta ne. Kina nuna isa, kina nuna wa mai girman ki ɗagawa da nuna girman kai, saboda wai Allah ya baki kyau, kina da halitta. Ku daina ruɗuwa da kyanku. Duk kyanki idan baki da kyau a wajen Allah, aikin banza ne. Kuma yawanci mutane suna faɗa, duk wanda ya auri mace mai kyau, kyakkyawa sosai, to in fa bai tsaya sosai a gidansa ba zai zama bawa. Duk wanda ya auri mace kyakkyawa sosai, in bai kula ba, in bai tsaya ya zama namijin gaske ba, sai ta mai da shi bawa, musamman in ba ta tsoron Allah. Dan za ta yi mai azaba, ta ta mai doka, ta ta mai abubuwa saboda wannan kyawun da take da shi. So duk wanda aka tana da rawar kai ko girman kai ko nuna wani ɗagawa saboda halittar da Allah ya mata, a gaya mata ta ɗauki wani kaso na babban zunubi da Allah ya haramta a yi. Da alfahari da ruɗuwa kai da dukiya, dukiya ko ruɗuwa da ilimi, mutum ya nuna cewa shi ya fi kowa, haramun ne. Abu na 33, yanke zumunci. Yanke zumunci. Allah ya ce duk wanda ya sada ni zan sadar da shi da rahmata. Zumunci daga sunan Allah aka ciro shi, shi yasa ake cewa silatul rahimi. Ku daina yanke zumunci, kuna ƙin gaida junanku, kuna ƙin zuwa gidajen 'yan uwanku, ko kuna ƙin alaƙa na zumunci. Akwai wanda za ta yanke zumuncin kuma ta yanke zumuncin hatta 'ya'yanta ma. Ko mutum ya gayyaci 'ya'yansa ya sa su cikin yanke zumunci. Ba ruwana da wance, ba ni ba ita, kuma ko mutuwa na yi ba ku ba ita kuma. Sai ku ce mama Allah ya baki haƙuri, Amma dai gaskiya za mu yi alaƙa da ita, saboda baki da dalilin da za ki haramta yin zumunci. Faɗa take yi da ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, da haka ba su shirya ba. Gabar ta kai ga har tana cewa 'ya'yanta kar su yadda su kuna ƙanwata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ta yanzu dan Allah, me alaƙar da za ki haɗa 'ya'yanki da faɗa da ƙanwarki? Dan ke da ita kuna faɗa a junanku, me yasa za ki ƙara yawan faɗan har ki shigar da 'ya'yanki a ciki? A yanke zumunci, wannan ba daidai ba ne, kuma bai kamata a yi wannan uwa ɗa'a akan wannan ba. Abu na 34 na yi bayani a kansa, annamimanci. Abu na 35 na yi bayani a kansa, giba, yi da wani. Abu na 36, suka a cikin dangantakan mutum, shi ma na yi bayani. Ki ga wace da wani kun yi faɗa, ki ci gafara da Allah yar zina kawai. Kin ga kin soki dangantakan. Duk abin da mutum za ka yi na sukan cewa nasabarsa ba cikakkiya ba ne, ba ta hanyar halal aka same shi ba, wannan haramun ne, babban zunubi ne. Abu na 37 shi ma na yi bayanin ta, shine cutar da 'yan uwa mata da zagi. Ki rinka cutar makociyarki, ki rinka cutar abokiyar zamanki, ki rinka cutar ƙawarki, duk shi ma na yi bayani a baya. Abu na 38, zagin sahabbai babban zunubi ne, sabbu sahaba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi: la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Ku daina zagin sahabbaina, na rantse da wanda raina yake hannunsa, inda ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhud sadaka a matsayin kuɗi da zinari, insha Allah tabaraka ta'ala, inda sahabi zai ciyar da rabin tafin hannunsa ko tafin hannunsa, wallahi ladan sahabi ya fi naku. Abinda annabi ke nufi a wannan hadisin, duk yanda za ka yi wani aiki na ibada baka isa ka kai sahabi samun lada ba. To dan me za ka zo kana zagin sa? Haramun ne zagin sahabbai, namiji ko mace. Wannan kuma 'yan shi'a su suka ɗauki wannan gabara, su suka ɗauki wannan sana'a, su suka ɗauki wannan aiki. Ba su da aiki sai la'antar sahabbai. To ba ma sahabi ba, duk mutum ma ai bai halatta ka zage shi ba. Kai ko arne ne bai halatta ka zage shi ba, me yama za ka zage shi? Ballantana abokanan annabi, ballantana matan annabi. So zagin sahabi wannan halaka ne, kuma shi'anci ne. Addinin shi'anci kuma yahudanci ne, ba musulunci ba ne. Duk ɗan shi'a da yake zagin sahabbai, billahi azim ya gaggauta tuba zuwa ga Allah kafin ya mutu ya ga wulakanci a wurin mala'iku tukun tun a cikin kabarinsa. Dan alkawari ne, duk wanda yake zagin sahabbai sai ya shiga wuta. Wannan ko shakka babu, insha Allah sai ya shiga wuta, saboda ya zagi abokanan annabi, ya zagi Qur'ani, saboda Qur'ani ya yabe su kuma ya faɗi mutanen kirki ne, kuma ya ƙaryata alƙur'ani. Allah kiyaye mu. Ku yi nesa da irin waɗannan aƙidu, saboda yanzu shi'ancin nan yana nan a cikin gidan yini ma ake raba shi'anci. Akwai mata 'yan shi'a, za ku gansu da baƙaƙen kaya da dogon hijabi da niƙabi kamar mutanen kirki, amma mutanen banza ne, sahabbai suke zagi. Ga shegen auren mutu'a da ake da su, zina. Ki ga mace da hijabi har yana jan ƙasa, wai ita 'yar shi'a, amma za ta je wani ya kwanta da ita yana auren mutu'a, auren jin daɗi. Nan asara ce, ba ƙaramar asara ba ne. Allah ka kare mu. Na 39, kira zuwa ga bid'a, kira zuwa ga ɓata, kira zuwa ga haram, babban zunubi ne. Mutum ya zo shi yake gayyatar mutane su zama 'yan bid'a. Me bid'a? Shine yin abin da annabi bai yi shi ba kuma a danganta shi da addini. Ihdathu amrin fi dini ala ghairi misalin sabiqin, ƙirƙirar abu a cikin addini ba tare da akwai misali da ya gabata annabi ya yi shi ba, haramun ne. To kira zuwa ga ayi wannan bid'a da ɓata, a kira mutane a koya musu ɓata. Yanzu kamar matan da suke kira a rinka zuwa ana kaɗe-kaɗe da bayyana tsiraici lokacin aure. Ga amarya ta zo tsirara, an mata kwalliya ta tsirara, wannan haramun ne. Kuma ana gayyatar mutane akan wannan, musamman ko mata, ku je ku halarci wannan taro, an gayyato Ku zo a raba muku ɗan abin da bai kai ya kawo ba, ku ga tsiraici, wai da sunan wai biki, wai da sunan wai party, ko da sunan an je event center, ko da sunan wane ne, sunan wane ne. Ɗazu nan da asuba bayan na yi sahur, wani soja ya kira ni daga yana cikin daji, bawan Allah mai addini, soja ne, ya ce wallahi malam zan yi aure ne nan da ɗan lokaci, amma Allah ya jarabe ni da gidanmu da iyayena suna son bid'a da barna. Yanzu an ce dole sai mun fito an kira makaɗa da mawaƙa a auren. Nayi na yi na ce ba za a yi wannan abun ba, ni yanzu ina filin daga wajen yaƙi, kullum 'yan Boko Haram suna kai min hari, da ƙyar nake kuɓuta sai da addu'a, kuma yanzu zan yi aure, yanzu in zo in saba wa Allah, kalan na dawo a kashe ni. Sai iyayen suka ce masa ai sun sani baya son kashe kuɗi ne, kuma dole sai ya kashe. Ba addini, in Allah ya jarraba mutum iyayensa ba su da addini ya shiga uku, sai dai ta haƙuri, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, a kira amarya ta yi ta caɓa kwalliya ta fidda dukkan fitina a jikinta, a nuna wa duniya ga baki ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Abu na 40, camfi. A daina camfi. Kun san dai camfi, ba sai na muku dogon bayani ba. A ai duk doguwar mace tana da kaza, ai duk inda ka ga mace gajeriya to shedaniya ce, tana da kaza. A'a, duk wanda ya auri mace mai farin kafa ai zai gamu da kaza. Ai gidan wani kan duk wanda ya je ma mutuwa yake, ya auri wance ta mutu, wance ma ta daɗa mutuwa, wance ma ta daɗa mutuwa. Wu kin shiga uku, kina auren sa zaki mutu. Wataƙila kuma Allah ne ba shi sa'a, shi baya aura sai wanda suka kusa mutuwa yake aura, ba shi ne yake kashewan ba. Duk wanda zai aura ɗin ne sai ta kusa mutuwa yake aurenta. To bai kamata a canfa mutum akan wannan ba, a yi haƙuri, a yi tawakkali, a bashi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai tana sai ta ɗanɗani mutuwa. Da sauran nau'i na camfi camfi da mata suke da maza suke gabaki ɗaya. A ce duk mutumin da ya zo fita da sassafe zai tafi wurin aiki ko zai yi tafiya zai je wani gari ya haɗu da kare, to ya yi kwana wannan ranar ba sa'a. Ko mutumin da ya fito ya ji kukan mujiya, to lalle akwai damuwa. Ko wanda ya fito ya ga farar belbela, to wannan tafiyar za ta yi fari kenan. Irin wannan abin duk tsiya ce, camfe-camfe ne marasa amfani da sauransu. Abu na 41 cikin manya-manyan zunubai, mutum a rinka kiransa ba da sunan babansa ba, shine adda'awatu ila ghairil abi, ko inkarin nasabi, ko au inkari lintisabi ila alwalid. A kira mutum ba da sunan baban shi ba. Duk wacce ta san ana kiranta ba da sunan mahaifinta ba, billahi azimu ta je ta canja. Dan annabi ya faɗa cikin hadisi, man du'iya ila ghairi abi, duk wanda aka kira shi ba da sunan babansa ba, kowaye aka kira shi ba da sunan babansa ba, kuma ya sani wannan da ake kiransa ba ubansa ba ne, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tanadi wurin zamansa a cikin wutar jahannama. Allah ya ce a Qur'ani, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Idan za a kira sunan mutane, a kira su sunan ubansu, a kira mutum da sunan uban shi. Amma wani uban saboda talaka ne sai a ƙaurace masa, sai a samu wani ƙaninsa mai kuɗi sai a liƙe sunan yaron a jiki. Ko mutum ko mace ta ce wance ba uwarta ba ce, a dinga kiranta da wata. Yanzu akwai wata yarinya da ta zo da ƙawayenta gidansu, ana ba da labari, ta zo irin uwarta ga ta ga ta nan ne, uwar tsohuwa ne, ga talauci ga waye. Da ta zo sai ƙawayenta suka je suka gaishe da tsohuwa, mama ina kwana? Sai ta ce musu kai ba uwata bace ba, yar aiki ce. Subhanallahi alazim. Yar aiki mai wanke-wanke ce, saboda wai ita ci baya ne a gare ta a danganta ta da wannan uwar. Kamar yadda yanzu din ake samun mutum da ubansa sai ce uwa ne ba uban shi ba ne, baya so ma a liƙa masa a ce ubansa ne. Duk wannan kafirci ne kuma haramun ne. So duk wanda ta ɗauko yaro ɗan ƙaninta ko ɗan yayanta za a kai shi makaranta, to a kira shi da sunan ubansa ko da uban ya mutu ko uban ɓata ma. Amma yanzu yana faruwa ku ɗauko yaro irin ɗan riko ɗin nan ɗan karo, idan an zo za a kai yaran gida makaranta duk sai a haɗa gabaki ɗaya, sai a je a kira su da sunan uban mai gidan, alhali ba shi ya haife shi ba. Wannan ba daidai ba ne, Kuskure ne kuma haramun ne, Allah kiyaye mu. Abu na 42, sha abin sha a cikin kofi na zinari ko azurfa haramun ne. Duk inda mutum ya kai da wadata, kar ya sha ruwa ko ya sha abin sha a cikin kofin zinari, haramun ne. Duk wanda ya amfani da shi a nan duniya, to a lahira bai zai amfani da shi ba, an haramta mai. So haramun ne. Zinari mata ne kawai suke sa, namiji ma bai sawa. Amma mace ya halatta ta saka, ita ma ba wai ta sha koko da kofin zinari ko ta ci abinci da cokalin zinari. Har akwai masu kuɗi waɗanda cokulan cin abincinsu ma a kicin ɗinsu wallahi na zinari ne saboda wadata. Kai, akwai wani ma da aka turo mun, wani babban mutum a wata ƙasa, wani sarki ne, shi kan wurin gidan kashinsa ma na zinari ne. Kashi inda yake tsugunawa, a karamakumullah, ya je tsuba kashi, irin wannan abin da ake abinan zama a kansa ana tsuguno, na zinari ne. Motarsa ma ta zinari, aka feshe ta da zinari gabaki ɗayanta. Zobensa na zinari, agogonsa na zinari, gilas ɗinsa na zinari, duk wani abin da zai sa a jikinsa na zinari, kayan alhariri. To duk wannan haramun ne. Allah ya haramta wa mazan wannan al'umma, ya halatta wa matan wannan al'umma. Idan an tambaye ki menene aka haramta wa maza aka halatta wa mata, shine zinari, saka zinari. Amma in mace za ta saka zinari riga da wando, halal ne, ita Allah ya bata, amma banda namiji. 43, caca. Caca kala-kala ne. Akwai cacan gargajiya da ake da karta, akwai wanda ake shimfiɗa a zauna a yi a cinye mutum, a sa kuɗi a cinye, a sa mota a cinye, a sa 100,000 a cinye, a sa 5,000 a cinye, a sa kaza a cinye. Akwai wanda da ya zo aka ci cinye komai ma ya saka kansa, ya ce gani nan nima a caca a kaina. Wani ya ce to sai na cinye kayo, da aka buga kartar sai aka cinye shi kansa. Kaga sai ya ɗauke kai kai kasuwa ya bugar da kai kawai karɓi kuɗinka. Lalacewa. To amma yau caca har gida mata suna yi, Naijabet. Akwai caca da ake Naijabet ake cewa. Turawa sun shige mu, sun fahimci lagon mu, sun fahimci talaucin mu, sun zo mana da caca kala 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 kala, ga sunan da yawa. Akwai caca da ake a kamfanin waya. Sai kamfanin waya su turo maka su ce ga abu kaza nan an sa shi caca, ka tura ₦100 za ka ci. Duk wannan caca ne, haramun ne. Da wanda ake yi ma a bakin kasuwa, shop shop ake zo ana buɗewa na caca. Akwai cacan yan bal, da ƙasa kaza da ƙasa kaza za su buga bal, da kulob kaza da kulob kaza za su buga bal. An saka caca, wacce ƙasa ce za ta ci, sai a ta karɓan kuɗin mutane. Sai mutum ya je sai kati, sai ya ce kulob ɗinsa ne zai ci. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kawai turawa suna can suna ta abin nan ɗinsa, suna can suna abin da suke yi. Amma abin mamaki, subhanallahi alazim, sun zo sun bautar da ku, kuna saba wa Allah akan abin da kuke yi. To caca haramun ne. Abu na 44, amintuwa daga makarin Ubangiji, al'amnu min makrillah. Mutum ya ji ai shi kan kawai shi tabbas Allah bai zai mai azaba ba kwata-kwata. Kawai mutum yana cewa ai mu dai Allah bai zai mana azaba ba. Wallahi wannan haramun ne. Dan ba mamaki lokacin da kake tsammanin hakan ma kai dan wuta ne baka sani ba. To shi ma haramun ne. Akwai dan uwansa kuma, ɗauke tsammani daga rahamar Allah, al-ya'su min rahmatillah. Na 45, mutum ya ji cewa ai shi kam ya shiga uku, shi dan wuta ne ma kawai, shi kawai ma Allah ma bai zai masa ma rahama ba gaba ɗaya, ya cire tsammani. Cire tsammani daga samun rahamar Allah, wannan haramun ne, zunubi ne babba. 46, barna a cikin harami. Mutum ya je cikin harami ya yi sata, mutum ya je cikin harami ya aikata haramun, alma'asiyatu fil haram. Ko da ku ƙaramin zunubi ne mutum ya aikata a cikin harami, ko na Makka ko na Madina, babban zunubi ne wannan. Akwai masu zuwa sane har cikin ɗakin Ka'aba, gindin ɗakin Ka'aba da ake dawafi, mutum zai tafi da ya tafi da rezarsa lafiyayya. Mutane suna labbaik Allahumma labbaik, shi ma yana sa yana bin aljihunka yana danna maka reza. Dan shi kan ba labbaik Allahumma eh kawai yake yi.
Sata ya je. An sha kama barayi a gindin ɗakin Ka'aba. Aikata sabo a cikin harami, an sha kama maza suna bin mata. I wallahi. Wani ya zo yana yin ɗawafi, ya ga wata yarinya budurwa lafiyayya kyakkyawa, yar gata, ta zo tana ɗawafinta, ya riƙe mata wuta ya bi ta, yana ta kallanta, hannunsa yana sama, yana Allahumma Allahumma, yana leƙa ta, labbaika Allahumma labbaika, yana leƙa ta. Wannan ka zama mutumin banza cikakke. Wataƙila matar wani ne baka sani ba, wataƙila an bayar da ita baka sani ba, wataƙila ba ajinka ba ne, tafi ƙarfinka, har ka mutu ba za ka samu wannan mata ba, baka sani ba. To ba ma wannan ba, akwai waɗanda musamman suke zuwa su je su shiga ɗawafi don su zaɓi 'yan mata, musamman irin matanmu da ba sa sa niƙabi. Wannan kuma shi yake nuna mana muhimmancin lalle bari an gama. Wannan shi yake nuna an kawo? Taif, sai a kawo nan gurin. Wannan shi yake nuna mana muhimmancin mata su rinka saka niƙabi ko da ku ɗawafi suke yi. Namiji ya zo ya sa miki ido na ƙurulla ya ta kallon ki, ba daɗi kallo, kallo na fitina ba da daɗi, bai da amfani. To amma abun mamaki shine abun bai da daɗi, wato tsoron Allah namu ya yi ƙaranci. Sai ki ji Alhaji yana cewa, "Ka yau fa na ga wata ba magana." A'udhu billahi. Wai ya je dawafi ya ga wata fa ba magana. Kin ga ba dawafin yayi ba, zaɓen yan mata ya je. Akwai wanda aka kama shi, shi kuma matse mata ma yayi a cikin turmutsutsu, da an shiga turmutsutsu sai bi bayanta yana hada jikinsa da nata. Subhanallah. Irin wannan rashin mutunci, rashin tsoron Allah, ina mutane za su kai kansu? Ina za su kai kansu? Ka je gindin harami kana bin mace. Wani ne i gane shi, ita ma ta gane, ta ga ko ba furmutsutsu sai rinka yana matsanta, yana labbaika Allahumma labbaika. Subhanallahi alazim. To akwai kuma matsalar da ake samu, mata idan sun je tsawafi, in sun shiga furmutsu da yawa, sai kiga suna kama maza, tana riƙe namiji. Wannan ba daidai ba ne. Ki ƙoƙari sai dai ki ture hannunki, za ki sa haka dunduniyar hannunki, kina wucewa. Duk inda mutum ya zo ba zai taɓe jikinki ba, sai dai dunduniyar hannunki. Amma kin saka kirjinki a bayan mutum ko kin saka hannunki a kafaɗar wani, wannan zai zama fasadi, shedan sai zo shiga tsakani. Shi yasa ni na da yawa nakan ba wa iyayena mata shawara, duk da wafin da yake akwai furmutsutsu da yawa, bai kamata mace ta je ta shiga ba. Ki hau sama, hawa na ɗaya ko hawa na biyu ko hawa na uku, duk akwai fili, ki ta zagayawa kina yin addu'ar ki a hankali. Amma ki zo ki zama fitina a gindin ɗakin Allah, a zo a barna da ke. Akwai matar da na sha gaya muku a karatu, da ido na na ganta. Wata rana a aikin hajji ne, ana dawaful hajj, dawaful ifada ne ina gani, ko abu nan ne, mace ta zo ta shiga, wai dole sai ta je ta shafi alhajar al-aswad ɗin nan, wannan dutse da ake sumbanta ana ci ana shan nono. Tana mace, wallahi ta tafi furmutsawa, ta fasa maza ta shiga, ta fasa maza ta shiga. Billahi lazim sai da matan nan ta shiga. Wani yana gani, subhanallah, Larabawa nan ma tsoron Allah, a'udhu billah, subhanallah, yana janye jiki. Amma ita kuma da yake matar Bahaushe ne, ba Fulatani ba, ta baro kunyanta tun a jirgi, haka ta shiga. To abun tausayin, fitowar ta sai gagara. Kin san matan nan sai ɗauko ta aka yi, cicciɓo ta aka yi, ana miƙo ta, amma tana saman fa, tana hannun maza, wannan ya taɓa jikinta, wannan ya taɓa gadon bayanta, wannan ya taɓa. Abun ba daɗin gani wallahi, muni ya isa. Amma a hakan ta ga wata ƙawarta tana cewa, "Wance na taɓa, wallahi na taɓa, na je na shafa Hajar al-Aswad." Haka take faɗa, saboda bata san kunya ba, bata san kamewa ba. Na daɗe ina baƙin ciki akan lamarin da na gama wannan mata ta yi, abun bai yi ba wallahi. So a cikin maza akwai shaidanu, a cikin matan ma akwai shaidanu, su ma akwai masu zuwa dawafi neman samari. Eh, ba abin da ba a yi. Yau me ba mu gani ba? Amina ma, Amina ma mun kama mutum Amina. Akwai shekarar da muka kama wani, wata yarinya budurwa ta shiga ban ɗaki ƙarfe 2 da wani abu, sai shi ma ya shiga. Ashe sun haɗa baki ne. Amina fa, wannan tantin da ake labbaika Allahumma labbaika, Amina. Wallahi aka kama shi, aka rasa yanda za a yi, a rufa shi da duka ne, a'a ya za a yi? Ashe a ban ɗaki aka samu suna zina Amina, kuma ya san ban ɗakin mata ne. Da aka ta shiga kawai sai Sai irin suka shirya ɗin nan kawai, shi ma in ya zo kawai da ɗayar butarsa kawai ya tura ya shiga kawai, sai ta bar abin a buɗe. Tana shiga kawai sai aka garkamo, sai aka sa sakata. Ashe wani yana can yana ɗan zikirinsa, idansa biyu yana hangowa, sai ce kai jama'a, ni fa na ga mutum ya shiga nan kuma wata ta daɗa shiga, ko wani ya shiga, wata ta shiga, wani ya shiga. Bilal azimu aka je aka buga aka buga suka ƙi su buɗe, aka haura aka leƙa, sai gashi da ita a cikin banɗaki yana zina da ita. To ba wannan ba yan uwana, wallahi yan uwana, jiya jiya ɗin nan mun tashi karatu, wani yaro ya kira ni daga wata jiha ne ya kira ni, ya ce malam ka yi haƙuri zan gaya maka wani abu. Wani ɗan uwa ne ya ce wai a kira ka a tambaye ka ya za a yi kaza kaza kaza. Na ce me ya faru? Ya kasa gaya mu abin da ya faru. Kin san me ya faru? Wallahi yarinya ce yake nema budurwa, wai wani yarinyar budurwa yake neman ta, kuma ita ta makale masa, tana son lalle sai ya aure ta. Ashe yarinya ce matsafiya, yar bid'a mai bin bokaye. Kin san ya aka yi? Sai da ta san wai fa a faɗarsa ta yaudare shi, suka je makabarta. Makabarta suka tafi makabarta, yarinya nan ta je ta shimfiɗa zaninta ta kwanta yi zina da ita a gindin kabarurruka. Jiya wani dan uwa ya bugo mu, ni da ya bugo mun ma ya gaya mana magana, nace da Allah ya isa haka, wai ya za a yi? Nace to me zan ce ni yanzu, me zan faɗa? Nace yanzu tana nan? Yace tana nan. Yaron yana nan? Yana nan. Amma shi mai tambayan yace wallahi malam da ya gaya mu wallahi sai da na fashe da kuka. Nace dole kai kuka, wai ya zai? Nace ai wai yanzu abin ya dame shi, yana cikin bakin ciki, wai baya iya bacci kaza. Nace ai bala'i kam yana nan yana tare da shi, sai ma sai a kiyama tukun na tashin hankali kam. Wannan yarinya wai ashe ita burinta kawai ya sadu da ita kawai, shine burinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Kuma ya sadu da ita kuma a makabarta. To duk yanda aka yi wannan yarinya matsafiya ne, wani abu ta seto na tsafi. To mutane suna da hanyoyi da yawa da suke yi na barna da saba Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kiyaye. Na 47, cin riba. Na yi bayani akan cin riba, wanda har na yi muku faɗa, na ji an ce akwai mata masu raba riba a cikin gida. Akwai shaguna a garin nan sanannu ne suna ba da kayan riba. Ka karɓi kaya na naira 5,000 ka dawo musu da 6,000, ko ka karɓi kuɗi 3,000 ka dawo musu da 3,500. Haramun ne. Na 48, ɓoye ilimi. Haramun ne ɓoye ilimi. Duk mai ilimi da ya samu ilimi ya ɓoye bai karantar da mutane ba, to wannan ilimin zai masa linzami har zuwa wutar jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na 49, musu da jayayya. Shi ma na yi muku bayani a karatun baya. Na 50, makirci, ƙulla makirci. Zaki da an ce ka ai wancan makira ce, ki ji tsoronta. A'a, wani makiri ne, ka ji tsoronsa, kai nesa da shi ku rabu lafiya, makiri ne. To shi ma wannan haramun ne. Duk wanda yake ƙullawa wasu makaru, to shi ma sai Allah ya yi masa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Na 51, ruwan ruwa. Wani ya zo yana neman ruwa zai sha, kana da shi, dan mugunta ka hana shi. Babban zunubi ne hana ruwa. Ko dabba ce ka hana ta ruwan sha, ka aikata babban laifi ta yanda Allah tabaraka ta'ala sai ya kama ka. To ina waɗanda suke mulkan mutane, suke shugabanta mutane, suke bari ana wahalar ruwa, ga kuɗin bayan Allah a gwamnati, amma ba za a tona musu rijiyoyi ba, ba za a sama musu famfo ba. Yanzu yau famfo da za a yi mutane ruwa, a ja musu ruwa gidajensu da unguwanninsu, hukuma ta gagara yi, sai dai a ta kashe kuɗin a banza, su ta mu'amala da kuɗin mutane, amma an bar mutane cikin yunwa da talauci. Billahi lazimu ana nuna mana akwai wani ƙauyen da a wata local government ne, wani ƙauye, ruwan sha da za su sha, kafin su samu ruwan nan sai sun yi tafiyar kilomita 10. Kilomita 10, masu jakuna su ɗora akan jaki, masu tafiya da ƙafa su ɗauki jarkokin nan yalo yalo, sai sun yi kilomita 10 su je su ɗebo ruwa su kawo. Amma akwai ciyaman ɗin local government, akwai gwamna a wannan jiha, akwai kaza, akwai kaza da sauransu. Ga su nan barkace, ƙauyuka da yawa ba su ma san akwai gwamnati ba wallahi. Ba wutar lantarki, ba asibiti, ba firamare, komi da kuka sani na gwamnati ba su da shi, ba su ma san akwai gwamnati ba. In sun ji ɗuriyar gwamnati, in an zo siyasa, in an zo zaɓe, nan kan za a shiga musu da motoci, a je a kai musu ƙuri'a, a je a kai musu voting abin nan, a je a kakkafa rumfuna na zaɓe. Amma duk ba su san taimako ba. Wallahi akwai jihohi a arewa ruwan sha billahi lazimu ya gagare su.
Ruwa. To shi ma wannan yana ciki. Duk shugaban da ya hana mutanensa shan ruwa, to shi ma ya shiga cikin wannan babban zunubi, musamman su da kuɗinsu. Akwai wani aikin da ya kamata a yi irin a sama mutane ruwa? Kwaman ruwa da za a tona borehole borehole, a yi manya-manyan tankuna, a yalwata wa mutane ruwa su sha, dabbobi su sha, a yi noma, a yi komai da komai, abu ya gagara. Wallahi wannan haɗari ne. Shi yasa malamai suka ce hana ruwa, ko wucewa mutum ya zo yi ya ganka da ruwa yana bala'in ƙishirwa, ya ce ka bashi ruwa, ka ƙi, ka ce bara ka bayar, babban zunubi ne. Abu na 52, cutarwa a cikin wasiya. Mutum ya zo zai mutu, ya yi wasiyar zalunci, ya ce wani a hana shi kaza, wani a bashi kaza, wance a yi kaza, ko kuma ƙeta. Yayin da mutum ya ga zai mutu, wata matarsa ba sa shiri da ita, sai ya ce na sake ki. Ya ga dab da zai mutu, wannan sakin bai yiwu ba. Duk mijin da aka kama shi ya saki matarsa saboda ya zo zai mutu don ya mata bakin cikin kar ta ci gado, to ki ce wallahi ban saku ba, ina nan kuma sai na ci gadon, kuma za ka mutu kuma zan ci gadon ka insha Allahu. Haramun ne cutarwa, musamman mutum ya wasiya. Abu na 53, wasiya akan hana wani gado. Kamar yanzu a cikin 'ya'yanka ka ce kar a yadda abawa ne, ko a cikin matanka ka ce kar a yadda abawa ne gado na, duka wannan haramun ne. Na 54, rashawa haramun ne, na yi bayani akan rashawa. Na 55, maɗugo, shi ma jiya na yi bayani, a tambaya ne aka yi bayani akan maɗugo, hukuncin mace ta nemi mace, mubasharatul mar'a almar'a mislaha. Sannan kuma abu na 56 shine ainihin wato ajiye hotuna masu gangan jiki kamar gumaka, ko rataye hotuna a ɗaki. Wannan shi ma haramun ne, don duk ɗakin da aka rataye hoto, hoto normal hoto da yake sani, ko na shugaban ƙasanki, ko na gwamnanki, ko na mijinki, ko na ɗanki na fari, ko naki, in dai an rataye hoto a falo, mala'ikan rahama baya shiga. Dan manzo Allah ce duk gidan da yake akwai hoto, mala'ikan rahama bai shiga. So ku daina liƙe hotuna, ku ɓoye su, ku rufe su, kar a liƙe su. Irin wani enlargement hoton mijinki lokacin kuna samari, ke ma kina wawu ya ba hankali cikakke, kun je kun ɗauki hoto ya rungume ki, kin rungume shi, wannan abun kunya, kuna nuna wa 'ya'yanku tsiraici. Wata tana budurwa, tana ta liƙe hoton tana budurwa, komai nata a waje. Ta ɗauko hoton mijinta ya saka hula irin na daɗin na ya ɗora, ya yi karin hula, yana gashi kaya guda, ga dotti a cikin gashin, wai irin wai saurayi ne, an ɗauki hoto ana liƙe. Wannan bai da kyau. Ko sun je wani wurin shaƙatawa, ya riƙe hannunta ya rungume ta, kuna nuna 'ya'yanku cewa ku 'yan iska ne. Wannan bai da amfani, bai da kyau. Haramun ne barin hotuna a faluka ko a ɗakuna. Abu na 57, ƙin zuwa aikin hajji tare da mutum yana da dama. Kin tara kuɗi, kin tara hajiya, kin ɓoye, kin ƙi je aikin hajji, ko kai ma ka tara, babban zunubi ne. Abu na 58, shan ruwa a watan Ramadana ba tare da uzuri ba haramun ne. Jiyan nan muka je wani ƙauye cikin ƙauyuka a Billiri Local Government, muka je wa'azi na yamma. Malamin garin yake cewa, malam, ga 'yan mata nan suna nan a garin nan, yawanci 'yan mata ba sa yin azumi, ba sa azumi. Yarinya budurwa balagaggiya, kaya guda, amma wallahi sai ga tana shan rake da Ramadana, ko ta sai gida tana ci. Kun shiga uku. Duk yarinyar da take budurwa ba ta azumi, wallahi sai Allah ya kona ta. Haka suke, akwai su a birni, akwai su a ƙauye. A makarantu sai ki ga suna ta cin abinci ba sa yin azumi. Balagaggiya kaya guda, za ta iya goyon uwarta ma, amma Allah ba ta azumi. Abu na ƙarshe na 59 shine mace ta watsar da gidanta, ta watsar da tarbiyyar 'ya'yanta, ta watsar da kulawa da 'ya'yanta duka gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa gaba ɗaya manya-manyan zunubai ne, laifi ne. Ki sani tarbiyyar nan wallahi wajibi ne akan ki. Mai gida tafi nemo abinci, ke kuma sai ki kula da tarbiyyar yara da tarbiyyar kanki. A nan zan dakata saboda ƙurewar lokaci. Waɗannan su ne kaba'ir zunubi, manya-manyan zunubai guda 59 da na kawo mana. Sai a yi ƙoƙari a riƙe, ma haɗu da kura na jarrabawa insha Allah ta'ala. Abin da na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.